Da ya ce to na biyu sai kuma ruƙa. Ita yadda ake ruƙa ɗin nan shine a samu ganyen magarya kore guda bakwai, a dandaka shi, sai a zuba ruwa a kai, ruwan da zai ishe ka kai wanka. Sai a karanta Ayatul Kursi, kun ji ɗaya? Sai a karanta aya ta 200, ita ce aya ta 255 ɗin. Sai a karanta kuma aya ta 117 zuwa 122 a cikin Suratul A'raf. Wacce ce wannan ayar? Wa auhayna ila Musa an alqi asak. Muka yi wahayi ga Annabi Musa, jefar da sandarka. Fa iza hiya talqafu ma yafiku, sai gashi tana haɗiye ƙire-ƙiren ƙaryarsu. Fawqa alhaqu wa batala ma kanu ya'malun, sai gaskiya ta fito, abinda suke na barna ya lalace. Fa gulibu hunalika, aka rinjaye su a can. Wanqalabu sagirina, suka koma kaskantattu. Wa ulqiyas saharatu sajidin, sai masu sihiri suka faɗi suka yi sujjada. Qalu amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Harun. To ka karanta waɗannan ayoyin akan wannan ruwan da ka sa ganyen magarya. Sai kuma ka taho cikin wato Suratu Yunus, ita kuma aya ta 79 zuwa ta 82. Ita kuma me take cewa? Wa qala Fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim. Annabi Musa ya ce mun ku zo min, Fir'auna ya ce ku ɗauko min dukkan matsafi, amma fa alimin, ba ɗan gaja-gaja ba, sai wanda ya ƙware a cikin tsafi nake so, ƙwararrun masu tsafi. Falan ma ja a saharatu, da suka haɗu, ƙala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Sai Musa ce to ku fara ku jefar da abin da za ku jefar. Falan ma alqau, bayan sun jajjefa sandunansu da igiyoyinsu, qala Musa ma ji'tum bihi as-sihru, wannan tsafi ne. Inna Allaha sayubtiluhu, Allah zai bata shi. Inna Allaha la yuslihu amal al-mufsidin, Allah baya gyara aikin masu barna. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun, sai Allah ya tabbatar da gaskiya da kalmarsa ta kun fayakun, ko da mujrimai ba sa so. To sai kuma ka tsallako cikin Suratu Ɗaha, aya ta 65 zuwa ta 70. Ita ko me tace? Alu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwalu man alqa. Ya kai Musa, fara jefar da sandarka ko mu mu fara. Qala bal alqu, ya ce ku fara dai. Fa iza hibaluhum wa isiyuhum, sai ga sandunansu da igiyoyinsu, yukhayyalu ilayhi, yana masa takhayyul, min sihirihim, saboda tsafinsu, annaha tas'a, kamar tana tafiya. Fa awjasa fi nafsi khifatan Musa, sai tsoro ya motsi a zuciyar Musa, ga anya waɗannan kuwa zan iya kada su. Qulna, kana tare da Allah me zaka ji tsoro? Qulna la takhaf innaka antal a'la. Allah ya ce kaka ji tsoron komai, kai ne a sama. Wa alqi ma fi yaminika, jefar da abin da ke hannunka na dama. Mecece hannunsa na dama? Talqaf ma sana'u, za ta haɗiye duk abin da suka sana'anta. Inna ma sana'u kaidu sahir, abin da suka yi ɗin nan makircin matsafa ne. Wala yuflihu sahiru haythu ata, mai tsafi ta ko ina ya zo ba zai nasara ba. Fa ulqiya saharatu sujjadan, sai suka faɗi suna masu sujjada. Qalu amanna bi rabbil alamin. Sai ka karanta wannan ayoyin akan ruwan. Daga nan sai ka tafi qul ya ayyuhal kafirun, ka taho qul huwallahu ahad, ka zo qul a'udhu birabbil falaq, ka zo qul a'udhu birabbin nas. Bayan ka karanta waɗannan ayoyi so uku, kowace aya komai so uku zaka maimaita. To wa yagtasilu yashrabu minhu thalasa marrat, ka sha ruwan so uku. Wa yagtasilu bil baqi, ragowan kai wanka da shi. Wa bizalika yazulu da'u insha Allah. Da kayi wannan, Wannan tsafin da sihirin da kake ji zai ta shi yasa ko magani kai ta sha, kai ta sha, kai ta sha, ka ji abu bai ba, ka je kai wannan. Ta nazara ce, wani ne ya jefe ka kuma baka sunkuya da ayoyin Allah ba. Wa inda atil hajatu ila i'adati zalika marrataini, in akwai buƙatar kayi so biyu au akthara, ko ma kayi fiye da haka, fala ba'asa hatta ya zulal maradu. Dan ya dangana ga ƙarfin imanin ka, wani ya so ɗaya shikenan, wani sai yayi ma ya tayi ma kawai. Wa qad jurriba kathiran, mala ya ce wannan fa an gwada, mujarrabi ne ko mujarrab. Mala ya ce jurriba kathiran fa nafa Allahu bihi, Allah ya amfana da mutane da yawa da aka yi musu tsafi, aka yi musu sihiri, da suka yi wannan Allah ya warkar da su. Wa huwa jayyidun liman hubisa an zawjatihi, ya ce wannan kuma yana da kyau ka dinga yin sa musamman ga wanda aka yi masa asirin raba shi da matarsa. Wani zaka ga cewa wannan mata suka fi, in kana da mata biyu ko uku akwai mara imani a cikin su, shikenan sai su ɗauki wata sai su sa mata kyama, sai su je su yi tsafi. Duk sanda ka je ɗakinta sai ka ji ka ba namiji ba, ko jini ya ɓarke mata, ko kai ka ji ka baka da lafiya. Da ka fita daga ɗakin sai ka dawo mai lafiya, da ka shiga sai ciwo. To shi ake kira rabtu. To mala ya ce wannan yana da amfani sosai ga wanda aka yi masa wannan. To mala ya ce in kana neman ƙarin bayani ka duba Fatawa bin Baz, fatawa ta Ibn Baz, juz'i na 3, shafi na 279, ko ka duba littafin Fathul Majid, shafi na 346, ko ka koma Asarimul Battar fi Tasaddi lil Saharatil Ashrar na Wahid Abdulsalam, shafi na 109 zuwa 117, ko ka koma Musannaf na Abdulrazzaq, ko kuma ka koma Fathul Bari, juz'i na 10, shafi na 233. Wannan bayanin da malam yi ice, ko kuma ga wani na biyu, ka karanta Fatiha da Ayatul Kursiyu da ayoyin ƙarshe na Suratul Baqara, me kenan? Amanar Rasulu, da Suratul Ikhlas, da Qul Huwallahu da Falaki da Nasi a hannunka, sai ka shafa inda yake maka raɗaɗi. In guri ya dame ka da ciwo, sai ka karanta waɗannan guraren, sai ka tofa hannu, sai ka ta shafa a gurin kamar yadda kake shafa mai, za ka sha mamaki. Ko ka kama gurin ka ce bismillah, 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 a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Ka faɗa ka so bakwai, sai ka saki hannun. Ko ka bismillahi bi turbati arina ko bi riqi ba'dina yashfa saqimuna bi izni rabbina. Kai haka da yawunka haka, ka sa yawu sai kai haka akan ƙasa, kai haka, sai ka karanta wannan, sai ka ɗora hannunka a gurin, sai ka dinga mulke wannan ƙasar da wannan yawun bakin naka, za ka ji ciwon ya tafi izinin Allah. To wannan abin fa da kowa ya iya fa shine wani ya mai da shi sana'a, har da wani wai ruqya kamfani.